Da warhaka, barkanku da kasancewa da Drumbeat News, sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna Labarai daga Marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na ɗaya, wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa. Ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Tahir yake cewa, wato ba zan samu goyon bayan ki ba kenan game da 'yan uwana da mahaifiyata, sai abin da kike so za a yi? To ki abin da ranki yake so, Maryamu. Ya sa kai ya shiga kewaye, ya fesa wankan shi, ya fito ya tsala ado, ya kunna tabarsa, ya fice gidan abinsa. Abinda Tahir bai taɓa yi min ba kenan tun da na aure shi. Can cikin dare ya dawo iske Hauwa langwame a falo bisa kujera, ya tashe ta. Ya ce ta ɗauki akwatinta zuwa ɗakin da Gambo take, akwai gado, hakanan duk abin da take son ci ga su a kicin. Ina jin abin da ke wakana tsakanin Tahir da Hauwa. Ya shigo ɗakin ya ce, "Maryam, kin yi bacci ne?" Ban tanka masa ba, ya kammala addu'o'insa ya kwanta. Kwana 3 da zuwan Hauwa gidan. Bana wuni a gidan, zan shirya in je gidajen aminaina in yi hira in ji sanyi. Abin haushi, Hauwa shugaban kisisina. A kullum tana langwame a falo, wai ta nuna wa Tahir bana santa. Akwai ranar da Tahir ya dawo da maraice likis, ya shigo ɗaki na ya ce, "Yauwa Maryam, don Allah zo ki min farfesun kifi." Na ce, "Kash, don Allah Tahir, ba ga Hauwa ta yi maka ai." Ya ce, "Zancen banza, Hauwa matata ce?" Na ce, "Ni kam ban ga wani bambancin mata da ƙanwa ba, in dai ba neman magana irin taka ba. Ni da Hauwa ai duk matsayinmu ɗaya a gidan nan. Tana da iko da kicin, ina da shi. Tana da ɗaki, ina da shi. To me kuma ya rage?" Ya yi shiru, sannan ya zo ya zauna ya langwamar da kai ya ce, "Maryam, ba na son ki bi ta hanyar da kike so a yi mana dariya. Ki tuna fa saboda maganar baba nake kula mutanen nan. Yanzu ke ba mai yi min faɗa ba ne idan kika lura zan kuskure akan maganar baba? Kin ga bana son Hauwa ta gane akwai matsala tsakanina da ke game da zuwanta. Ina son ki bani dama mu je Dakar gobe mu kwana 3 don mu warware matsalar da ke damunmu ni da ke." Ban ba shi amsa ba don ban amince ba da in bar Hauwa da 'ya'yana a gidan nan. Na ce ba zan bar ma wanda bai so na 'ya'yana a gidan ba. Ya ce, "Maryam, ke fa musulma ce, bai halatta ka zargi musulmi a bisa abin da bai yi maka ba." Na ce, "Amma ai ta yi ma kishiyarta, kuma an ce rigakafi ya fi magani." Ya ce, "Wato sharrin da 'yan Katsina suka shirya wa Hauwa ke ma kin ɗauka kenan? Babu laifin Hauwa, Hauwa da 'yar uwarki ce, kuma uwar 'ya'yanki." Ya miƙe ya fita. Na miƙe na amincewa kaina zan bi Tahir Dakar na yi dogon nazari, wato a nan zan fuskanci yadda suke son 'ya'yan Tahir ta hanyar Gambo. Zan ji wannan bayanin in na dawo. Sai na biyu kan wayarmu mai ɗaukar duk surutun da aka yi. To ta wannan hanyar zan danna na'urorin da za su ringa tariyar surutun da Hauwa za ta yi a waya tare da mama. Nan kila shine makamin da zan shawo kan Tahir ya yi min iyaka da su. Muka shirya muka nufi Dakar. Akwai harkar da za ta kai Tahir har da Hauwa aka yi mana rakiya zuwa filin jirgin sama. A wani ƙasaitaccen hotel na ƙasar muka sauka. Da yamma ne Tahir ya zauna kusa da ni ya ce, "Maryam." Na ɗago kai na dube shi. A gaskiya Tahir mai ban sha'awa ne. Idanunsa sun ɗan shiga yadda suka kwanto daidai bisa dogon hancinsa, yayin da labbansa masu faɗi suka dace da gashin bakinsa. Hakanan gashi mai taushi har cikin Kafofin hancinsa, hakanan Tahir dogon mutum ne mai kyan tsayuwa. Duk ban lakanci waɗannan abubuwan na baiwar da Allah ya ma Tahir ba, sai a hankali da na shaƙu da shi. Har na rinƙa raya ma zuciyata babu mai kyau kamar Tahir. Ya ce, ina son ki fahimce ni kamar yadda kika fahimce ni tun farkon rayuwarmu. Ba na iya haɗa ƙaunarki da kowa a duniya. Na tabbatar da mama azzaluma ce, amma kin ga zan iya canza ta ne? Tunda a nan Ubangiji ya ƙaddare ni da fitowa, Allah ya ƙaddare ni da fitowa, ki bani haɗin kai yadda komai sai ta hannunki zai zamto abin sha'awa. Na ce, amma ya dace a ce zuwan Hauwa mun yi shawara kafin ta zo? Ya jawo ni jikinsa ya ce, haba Maryam, wannan na amsa kurena, ki yi haƙuri. Ya shiga wasu salo na jan hankalin sha'awa yana faɗin, kin haƙura. To a irin wannan lokacin nakan tsinci kaina a jikin Tahir, tamkar don mu kaɗai aka halitta soyayya da jin daɗin juna. Nakan raya ma raina cewa duk duniya babu gwani irin Tahir. Don haka a koda yaushe ya buƙace ni, nakan yi gaggawa zuwa gare shi. Kwananmu 3 a Dakar, a daren da za mu bar ƙasar, muna kwance cikin annashuwa Tahir ya ce, Maryam? Na ce, Tahir. Ya yi dariya ya ce, kina ɗaya daga cikin matan da aka ambaci irin surorinsu waɗanda aka kwaɗaita ma mazan 'yan aljanna. Na ƙara faɗawa jikinsa, na maƙaƙale shi na ce, haba, dalilin banda washi dai. Ya ce, akwai maganar washi tsakanina da ke? Ba na iya kallon kowace irin mace fa tun zamanin da muka yi aure. Na janye daga gare shi yayin da ya yi sauri ya laluɓo ni na ce, kafin mu yi aure 'yan matanka nawa? Ya maƙaƙale ni ya ce, sai kin mun yi min alƙawarin ba za ki hore ni ba, sannan zan gaya miki gaskiya. Na yi shiru, kishi ya murɗe min ko'ina a tare da ni, amma kuma sai na lafa da na tuna yanzu mallaki na ne ni kaɗai. Sai na ce na yi alƙawari. Ya ce ina da budurwa a Kano, wato Jamila, wadda muka mahaɗa a gidan Garba kafin in aure ki kenan. Sai wata 'yar usulin Fulanin Kumo a can ƙasar Gombe. Aiki ya kawo ta Bauchi. Aurena da ke ya watsar da lamarina da ita. Na rintsa ido na kishin 'yar Fulani ya turmuƙe ni. Na riƙa jin tamkar yanzu ne muka zauna a Bauchi. Idona a rufe na ce, yaya sunanta? Ya ce, wai 'yar Fulanin? Na ce, eh ita. Ya ce, irin sunan nan ne nasu na Fulani mai wuya. A gaskiya na mance da kamar yadda na mance da ita. A lokaci guda na ji raina ya yi sanyi. Na koma jikin Tahir na lafe. Na amincewa zuciyata ni dai Tahir ke so har cikin ransa. Ƙarfe 5 na maraice mota ta ajiye mu a gidanmu na Legas. Hayaniyar su Ibrahim da Ahmad da Hauwa ya gauraye ko'ina a sassan gidanmu. Tahir ya dube ni muka yi murmushi, sannan muka danna kai cikin falon gidanmu. Ko'ina kayan wasan yara ne, yayin da suke sanye cikin ƙananan kaya su da Hauwa suna ta tsalle-tsalle. Ganinmu ya sanya yara tsuma suna ta murnar ganinmu. Bayan ƙura ta lafa, Ibrahim na durkushe bisa cinyata na ce, wai Ahmad ina Gambo ne? Hauwa ta yi caraf ta ce, ta je Agege tun shekaran jiya. Na dubi Tahir, shi ma ya dube ni, muka daɗe muna kallon juna. Sannan ya taɓa baki ya ce, ina fatan dai Hauwa lafiya? Ta ce, lafiya lau yaya. Wai cewa ta yi tunda su Ahmad sun fi sakewa da ni, bari ta je ta ziyarci Zuri'arsu na 'yan kwanaki. Kashe gari da safe, bayan na sallami Tahir zuwa ofis, Ahmad ya tafi makaranta. Hauwa ta bi direba da zai kai Ahmad. Za a kai ta asibiti, wai za a yi mata gyaran haƙora sun yi datti. Sai da na kammala kwalliyata na ci abinci, sannan na tariyo wayar mu tsaf don in ji bayanan abin da ya faru bayan ba nan. Wayar farko Garba yayo, yana son magana da ni. Hauwa ce ta ɗauka ta bashi amsa mun je Dakar. Ya bar Salau idan mun dawo in yi masa waya. Sai ta biyu Hauwa ce ta yi wa mama, ta ce wallahi mama, ashe aikin muke yi Yaya Tahir ba komai yake bamu ba. Idan kin ga irin dukiyar da ya shirya wa gimbiyarsa, kuma tsoronta yake ji, abin ya zarce hankali. Duk mai ƙaunarsa zai so ya raba shi da Maryam, domin wahala ce a gare shi. Sai mama ta amsa, yanzu tana ina? Hauwa ta ce ya biya musu kuɗi zuwa wata duniya don ya lallashe ta, a dalilin zuwa na duk ta tada masa hankali. Mama ta ɗan yi nishi sannan ta ce, ina abubuwan da na baki ki sa mata? Hauwa ta ce wai wai ina, ai mama ba zai yiwu ba in har Gambo mai yi mata aiki na gidan, domin duk sirrin Maryam na hannunta. Hakanan babu mai shiga ɗakinta ko na Tahir sai ita Gambon. Yanzu haka duk 'yan makullan ɗakunansu na hannun Gambo. Mama ta ce ina son duk bala'in da zaki ma Gambo ki mata kafin su dawo ta bar shi, sannan ki zartar da asirin da muka amso. A waya ta uku, wayar Tahir ce abokinsa ya masa. Na wuce wurin. Ta tara duk tawa ce da Tahir, ban saurare su ba sosai. Sai da na samu wadda mama ta yi wa Hauwa tana tambayar ta me ake ciki. Hauwa ta tabbatar mata ta kammala da Gambo, yanzu haka ba ta gidan. Ta ci gaba da cewa mama na buɗe ɗakin Maryam, na yi mata bincike yadda ya kamata. Na binciko takardun ajiyarta na banki kimanin bankuna 6. Ina kyautata zaton Maryam Tari ya mallaka mata sama da miliyan 15. Hatta su Ahmad da Ibrahim ana yi musu ajiya a banki inda sun mallaki sama da miliyan 2. Bayan an shirya masu kamfanin Jambulo da Sha'aban na wajen Garba da wasu 'ya'yan masu kuɗi kamar su biyu waɗanda ban sani ba. Duk a binciken da na yi ɗakin Maryam na gano haka. To jama'a, a nan za mu dasa aya. A shiri na gaba za mu ƙara daga inda muka tsaya. A madadin Drum Beat News sashen Hausa na muryar Burtaniya ta kawo muku wannan shirin. Ni Zainab Abdullahi Raji da na karanto nake ce da ku kasance da mu lafiya.